Akwai sihiri. Sihiri yanzu cikin, wato cikin duniyar sihiri ake, cikin kasuwar sihiri ake. Sihiri ba a ɗauke shi komai ba. Sihiri mutane ba su ɗauke shi komai ba. Wato ana cutar da mutane ta fuskar ɓoye, bisa ga takaita shi sa aka ce mai sihiri. Za a je a shirya wasu abubuwa ko wasu addu'o'i ko a yi wasu tawade-tawade ko a yi wasu kulle-kulle ko a yi ne ko a yi ne. A zo don a cutar da wani, a ɓoye ake yi, kuma matsalar cutar za ta samu mutum a ɓoye, a kasa sanin inda take. A tahi ko a tahi nan, a tahi nan, a tahi asibiti, a tahi a yi kaza, a yi ta yi, sai an gaji a kasa gane inda take. Wannan ba ƙaramin mugun abu ba ne, kafirci ne. Kafirci ne. Duk wanda ke yi ne, to ya kafirta. Da wanda ke zuwa wurin mai sihirin, dama ya ce tun farko da niyya ya tahi shi, ya tahi ne shi yadda da abin da an ka faɗa mai. Ko kuma a biya mai buƙata ta ce a jujuta wani, ko a wagile wani, ko a kare kasuwancin wani, saboda kasuwa ta tana bunƙasa, a yadda za a yi a kakkare shi, a yi mai guntu-guntu, a hana shi ma shaƙen kasuwar gaba ɗaya. Ko magana kasuwa an ka sai ji gaba ɗaya an tada mai hankali. Duk ana ganin yalawa da ya taka yana kaɗa ƙawa ta gaba ɗaya zai gigi ciki, dole ya dawo. Ba a yi ma mutane haka nan. In wani matsayi ne mutum ke da haka za a yi, a je a shishirya a yi. Don haka wannan aiki, aiki ne wanda ba daidai yake a musulunci ba. To duk wanda ya tahi shi yarda da shi ko ya gaskata shi, wai ana cewa tsahi gaskiyar mai shi. To wace gaskiya don Allah ya ga mai tsahi? Ni an gaskiya ce. Da aljanu suka aiki. Shedannu aljanu gawurtattun da su suka haɗa baki su sa shi aiki iri kaza, shi ɗebo an tarwaje, shi yanko nonon mace da an ka kai a makabarta, ko yanko farjinta, ko abin da ya kama da haka. Ya zo a da shi za a haɗa, a yi wa mutum aiki. To ka ce gaskiyar mai shi ba tsahi ba ne. To gaskiyar mai tsahi, mai tsahi ya yi kowa zama makarici, bai da gaskiya ko kaɗan. Da aljannu shi ka aiki.